To, mi arewa nan.
Yau 21 ga wata ko? Watan August ko? Watan 8, 2024. To masha Allah. To gashi da mun zo noman makabarta ko a nan kai asibiti kai. Insha Allah kenan mutane suna nan suna noman babban asibiti.
Kan zancen abin da shafi kiwon lafiya, abin da ya shafi mata su je wajen likita a yi awo, a dinga ba su magungunan da ya kamata su dinga kamawa suna ɗaga shi ainihin majinin a jikin wata da za su yi na wata kaba. To alhamdulillah, gashi su ma da ke suna kula da abun, gashi mun game da su, sun mana kuka da cewa matsayin na sarakunan gargajiya a dinga kamawa bisa kan wayan ma mutane kai su dinga samu suna zuwa awo. Dangance da wannan tsare-tsare da ake yi da su 'yan ƙungiyoyin da ku masu gidan rediyo da mu sarakunan gargajiya da muke tare da al'umma, sai mu ce Ubangiji Allah ƙarfafa mana wannan ayyuka da muke yi tare na sadakatin jariya, kuma Allah ya ƙara ba da dama da hazaƙa wanda za ku dinga samun kuna zama kuna yin wannan kuba cikin su kuma da suke tare da al'ummar suka ba su yarda suke zawa. To Ubangiji Allah hore ma kowa abin da zai dinga yi ya samu abinci mai kyau yana ci, saboda wata 3 zuwa wata 3 a dinga zawa ana taimaka ma wannan bayan Allah namu da suke cikin likita a kwance da wanda suke can gidan mata da yara. Sai da sahe aka je aka yi shara, aka tsaftace shi saboda a kula da lahiyar mutane daga waje, kayan kuma daga cikin kuma ana kula da su da magunguna. Sai mu ce Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya, kuma Allah ya sa ƙasashen mu su zauna lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya kuma da abin da lafiya za ta ci.
Allah ƙara ma lafiya. Allah saka da alheri.
Mun kawo ma sarki takarda ta gayyatar aikin da muke yi na yau na ba da taimakon jini da muke yi duk bayan wata 3 na cikin ƙungiyar mu ta haɗin kan matasan Afirka, kuma ga wanda yake so ya shiga, ƙofa buɗe take. Watan 8 kenan, 2024. Yawa za a noma, ana noman ainihin babban likita ta ɗa da uwa insha Allah. Ga sarki ya zo ya ga aiki, yana gaisa da ainihin wanda ya tarar a wajen a nan Damagaram kenan.
Gaskiya ne, ya kamata a zo a gaisa ba.